Ina san uwan ma da ita take har test ɗin da za a wa sauran, ita take rubuta a 'yar. Allah, ita take rubuta ta 'yar ba ta da wayo, ita take gaya mata ga lokacin da za ta buga waya, ga lokacin da, ga irin test ɗin da za ta tura, ga irin shigar da za ta yi. Ai shine ake son uwa ya zama ita take shirya 'yarta, take koya mata abin da za ta samu miji da irin maganganun da ake yi. Wata in ta kwaba maka wani abu ba ka ƙara dawa ba, sai kai blocking ɗinta ma. Kamata ya a ce alaƙar da yarinya ake, amma ita uwar tana controlling ɗin yarinyar, maimakon ya zama da uwar yarinya ake yi direct. Kamata ya a ce da yarinya suke magana, ita kuma tana koya mata. Ni wacce na sani ɗin, ita ba da ita ake alaƙar direct ba, ita take shirya wa 'yar. Kamar misalin ana waya, sai yarinya ta buɗe hands free, uwar tana ji abin da sauran yake faɗa. Saboda haka idan ta gama, ita za ta gaya mata amsar, ko in yayo test sai ta nuna uwar, sai uwar ta nuna mata, to irin wannan test ɗin an yi, kaki ba da amsa, kawai ki shiru, zai kuma yin sabo. Ai ko sai ga ba awa ɗaya kan kursa ba. Akwai inda ake jan aji, akwai inda ake jan kafa, akwai inda ake jan kai, akwai inda ake jan kaza. Duk gurin ja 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 ɗin nan duk sai ta nuna mata ga yadda ake jan samari. Ba ko da yaushe in kika saki da yawa sai a wulaƙanta ki, in kika yi nisa da yawa sai a nisance ki, in kika shiga da yawa sai kuma ga kamar baki da daraja. So to kaga haka ya kamata ita uwar ta canza gaskiya. Shawarar da za a bata wannan, ita matar ita ma mai hankali ce, cewa kada deep alaka da uwan ta yi zurfi. In ta yi zurfi da yawa, to kaga kamar da ta faɗa cewa lalle wani abu zai iya shigowa da sauransu. Kuma akwai su waɗanda zaka ga matan aure ne, amma sai ka ga sun ce su ba su da maza masu lokaci, ko ba su da maza wayayyu, ko mazan su tsofaffi ne, ba su iya soyayya da lobal-lobal ba. Saboda haka suna son su samu wani daga waje wanda za su dinga hira da shi. Sai su samu saurayi a ta hira, shi kuma dama ya buga waɗannan kalmomin. Akwai application musamman da zai je ya sauke na romance ake kira menene, messages, su zai je ya sauke kawai ya ta cilla mata uku, huɗu, biyar, biyar kirkita gidan. A gani? To wannan gaskiya ta faɗa. Shi sa aka ga yanzu auren wuf da auren caraf suka yi yawa. Wuf da caraf. Wuf dama su ne tsofaffin mata ne za su auri samari, shi kuma caraf tsoho ne zai auri ya karama, caraf ya caraf da ita. Kuma yanzu haka ake, su maza tsofaffi sun fi son su auri yara mata, su kuma tsofaffin matan sun fi son su auri yara maza. Ka gani, kuma haka ake a Cana. Su Cana haka suke yi. Su ba haɗa tsoho da tsoho ko yaro da yarinya, mafiya sai a tsofaffin sai a gauraya, sai kowa ya tashi kowanne. To ka ji shawara wannan, ka sani sai ka ba shawara.